Assalamu alaikum abokanai na da ke garin Nahuce da sauran masoyana. To, ni ne dai naku Ahmad So. Na san wani zai tambayi dalilin da ya sa ni wannan bidiyon. Ba komai bane, akan wani abu ne ƙwaya ɗaya tilo. Ku ba ku san me yake faruwa ba, amma abokanai da ke garin Abuja sun san cewa na shiga wani matsanancin hali akan soyayya. Wanda dalilin hakan ne yasa na je asibiti aka ɗan auna ni da ɗan aune-aune domin a gano meye matsalata. Muka tattauna da likitan, yake ce mun gaskiya matsalata ina yawan tunanin wani abu wanda zuciyata ta rasa shi. Ba komai bane shi, dama kun sani ba zai wuce soyayya ba. Sai nake ce ma likita na, to dan Allah yanzu meye mafita? Ni dai ina so in fita daga wannan halin da nake ciki. Sai yake ce mun gaskiya sai an mun wankin zuciya. Ni ban ma taɓa sanin ana wankin zuciya ba sai a wannan lokacin. Nace to kai likita, yanzu idan aka mun wankin zuciya zan daina tunanin komai? Ya ce to duk wani abu da ya ƙunshi a zuciyata na ɓangaren soyayya ko kuma na irin damuwa haka, kai komai za a mata formatting, za ta dawo siɓil kamar yaro jariri. To yanzu gaskiya yanzu na warke, na dawo sifili, zuciyata yanzu ba ta tunanin komai a zuciyata yanzu. Sai na ga cewar da na tashi sai ce a'a, na ji yanayi na ya canza kamar wani jariri, komai bana iya irin bambance shi ɗin nan, kun gane? Sai nake cewa to yanzu ana ce mun Ahmad Soda. Me dalilin da ake ce mun Ahmad So? Sai ake cewa wai ai ina yawan soyayya, ina haɗa soyayya, ina menene. Ya ce to yanzu wai ta ya zan fara? Sai likitan yake ce min yanzu abin da zai faru, idan dai har ina so zuciyata ta dawo salonta irin na da, dole sai na samu a hankali, na samu malaman soyayya sun ɗan karantar da ni kamun in dawo a wannan yanayin. To, da nake tambaya abokaina me yake faruwa da ni a kwanan baya lokacin da ina soyayya, sai ake cewa ai babban dai mu dai matsalar da muka sani wanda ya kai ka har ka shiga wannan damuwar akan wata soyayya ce ta wata yarinya da ka bamu labari har ka ce tun da kake ba a taɓa cewa mayaudari ba sai a kanta. A bayan yaudarar ma abin da ke ƙara cizon ma zuciya har tana cewa wai butulu. Sai nake cewa to haka ne? To shikenan. Sai na ga cewa to yanzu me ya kamata na yi? Na daina soyayya ne tunda bana tunanin komai, yanzu an wanke min zuciyata na dawo siɓil. Sai na ga cewa to ai hakan kuma yana to kamar zan zama kamar mutum wanda bai da shauƙi. To shine yanzu ina nan ina bi a hankali, na fara koyon soyayya. Ina nan na fara dawowa matakin da nake kamar da. Domin har na gwada haɗa wata soyayya kuma na ci riba, na ga ta haɗu. Suna nan na ga sun haɗa soyayyarsu. To shine yanzu nake cewa wannan bidiyon zai zama muku kamar na dawo hutu. Na dawo hutu ma'ana a soyayya. Yanzu ne zan fara. Amma kuma ba wai na fara ba. Kar ki ga ko kina tsohuwar budurwata ko ke ma kina tsohuwar budurwata ki tunanin zan dawo a kanki ko wace ce ke. In dai har kin san mun taɓa soyayya. A'a. A shawarar da nake da zuciyata yanzu hakan ma ina nan ina kan shawara a zuciyata. Daga nan zuwa sallah zan ga me muka yanke tsakanina da zuciyata. Wace ce ta hango wadda take ganin cewar za ta iya samun kusanci da zuciyata, wadda zan iya bayyana mata abin da zuciyata take ji a kanta. To saboda haka yanzu abokanaina na gida, kuma ku tara shawarwarinku wanda idan na zo za ku bani domin in tsallake wa irin tarkon da na faɗa a baya. Na gode. Daga naku Ahmad So.
Abokina, so da daɗi, ba na so ka yo damuwa. In ka samu wacce ke son ka, kar ka bari ku yo rabuwa. Ka ɗau ɗamarar zama da ita, kar ka bari ta yo cutuwa. Domin so na da daɗi, shi